إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Dukan yabo da godiya da jinjina da karin ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kyakkyawan tsira da kyakkyawan aminci da salati su ƙara tabbata ga kyakkyawan shugaba, sadauki adali, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Bayan haka, ina mai kaskantar da kaina zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarin godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan ni'imomi da ya yi mana masu tarin yawan gaske, musamman ta raya mu da i a cikin musulunci, kuma ya ba mu rayuwa muka rayu a cikin wannan lokaci har muka ƙara samun damar kanmu a tsintar kanmu a cikin wannan shekara cikin musulunci da lafiya, insha Allah, da imani tabbatacce. Shakka babu, wannan ni'ima ce da za mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan muna ƙara gode wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bisa yadda ya ainihin rabautar da mu da mujahidai a cikin wannan guri ne da suke haɗa wannan majalisi mai albarka, majalisi da ake gabatarwa don tunasar da kawunan mu a kan abubuwan da suka shafi ilimi. Wanda wannan zama an yi shi ne kamar yadda ake faɗe don tunawa da kyawawan ayyuka da wannan jarumi ya yi, ƙaddasallahu ruhahu, Malam Alshek Sahal bin Isa, wanda ake ce masa Malam Kuri, rahimahullah, Allah ya masa rahama ya gafarta masa. A yau insha Allah in ban manta ba muna shugaban rana, ranar Juma'a, hakan ya daidai insha Allah da 29 ga wata mai albarka, watan Sha'ban, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare shi shekara ta 1443. In Allah ya so ya yarda, hakan ya yi daidai da 1 ga watan 4, watan April, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara ta 2022, a cikin wannan unguwa mai albarka. In ka shigo ƙofa a ainihin garin Malam, ƙofar kudu cikin garin Malam, kuma garin Malam Local Government cikin Kano State, insha Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya zama gatan mu, ya jagorar mu akan abin da aka umarce mu faɗa. A wannan guri an umarce ni da in ce wani abu akan abin da insha Allah yake ainihin inganta azumi da kuma wasu abubuwa da ka iya ɓata azumi. Kenan abubuwan sun zama guda biyu: abubuwan da suke inganta azumi da abubuwan da suke ɓata azumi. A gurguje sai mu fara ɗaukar gaɓar farko, shine abubuwan da ke inganta azumi. Shi dai azumi shine kamewa daga barin ci da sha da dukkanin shahawa-shahawai ta ciki da ta farji, tun daga bullowar alfijir magaskanci har zuwa faɗuwar rana. To a nan akan samu wasu abubuwa da ka iya inganta wannan azumin. Tunda kuwa haka ne, kafin mu je da nisa, ya kamata mu fito da ma'anar inganci tukunna. Idan aka ce inganci, me ake nufi da inganci? Inganta abu kaza. Inganci shine a kalma ce da ake amfani da ita don a ƙara fito da ƙimar abu da darajar abu da farzanta abu don ƙarin samun ɗaukakar daraja da matsayinsa. Misali, Kowane al'amari akwai, kowane al'umma suna da abubuwan da suka iya yi don inganta al'amarinsu. Muka ɗauko kamar misali, sai mu ce kamar manomi. Manomi ina da abin da yake yi don ya inganta harkar nomansa, nomansa yi kyawu. Kamar makiyayi mai kiwo, ina da abubuwan da ita ke ya makale yake bibiyar su don ya zama to ina yin haka ne don ya ƙara haɓaka ainihin kiwonsa. Ɗan kasuwa yana da abubuwan da yake bi don ya ƙara assasa kasuwancinsa su haɓaka, kaga ya inganta kasuwancinsa kenan. To haka kuma sai a ce kuma azumi, wani azumin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi na wani, ni kam ni zan saka wa mai azumi da ladan azuminsa. Dukkanin aikin ɗan adam nashi ne, illa kaɗai azumi shi kuma na Allah ne. In kai Allah ka yi wa, domin shi ne ya faɗi abu, shi ne zai ba da lada, kuma bai faɗi adadin ladan da zai ba mai azumi ba. Saboda haka yanzu ga manomi, ga mai kaza, ga mai kaza, duk ina da yadda zai iya haɓaka ainihin kaza ɗinsa. Sai kuma ibadar Allah musamman ta azumi a ce babu abubuwan da za su haɓaka su, ka ko shakka babu wannan bai kusa da hankali ba ma. Idan muka ɗauki hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake gaya mana, kamar inda Abdullahi dan Amr ya ruwaita, yake cewa as-siyamu wal qur'ani yashfi'ani li sahibihi yawm al-qiyamah, cewa da azumi da alqur'ani za su yi ceton masu sura na alkiyama. Azumi za a yi masa siffa kamar ta ɗan adam, izo i ceci wanda ya yi shi, i tusa shi, i kai shi gidan aljanna insha Allah. Haka zalika Qur'ani shi ma zai zo a siffa ta ɗan adam da gangar jiki kyakkyawa, izo ainihin ceci waɗanda suka karanta shi tsakaninsu da Allah, ya kai su aljanna. To tunda azumi zai yi ceto, to ai ya kamata kenan mu samu abubuwan da za mu samu azuminmu ya zama mai ainihin lafiya da ƙarfi da iko don ya samu damar ceton wanda ya yi shi. Ma'ana tun da zai yi ceto, to ishe kenan akwai wasu abubuwa ina buƙatar shi ma ainihin mai da kitse, i samu lafiyayyen azumi don ya zo i ceci wanda ya yi shi. A to wannan su ne misali, sai mu ce to kai tsaye wanda abubuwa ne za su inganta shi don ya samu wannan lafiya, ya samu wannan ƙarfin, ya samu wannan ikon don ya zama to ya zo ya ceci mai shi. Kai sai abin da ya kamata mu ce, sai mu ce dukkanin abin da Annabi tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya sunnanta, ya kuma ci gaba da nacewa da yin su a cikin Ramadana, wanda ba farilla ba ne, ko shakka babu kai tsaye wayannan abubuwan suka iya inganta azumi. Misali, akwai daga cikin abubuwan da ka iya inganta azumin mu, al-ikfaru min al-ibada, yawaita ibada, yawaita ibada, la siyama qira'atul Qur'an, musamman karanta Alqur'ani mai girma a cikin wannan wata. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce dama shi wannan watan shi ma akan kira da shaharul Qur'an, wata ne na Alqur'ani. Kenan ba wata ne na sauraron fira da kaɗe-kaɗe da wasu abubuwa ba. Abin da ya kamata kenan ga mai tataccen hankali idan watan azumi ya zo, babu sama da karanta Alƙur'ani mai girma. Sai na Usman radiyallahu anhu sai ya zamanto aka ce idan ya tashi a ƙiyamun lailin Qur'ani yake karantawa baki ɗaya, duka yake karantawa Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi yake gaya mana cewa duk harafi ɗaya za a baka lada 10. Yace ba na nufin alif lam mim a baka lada 10 ba, a'a, alifun Lada 10, lamun lada 10, mimun lada 10, ka samu lada 30. Kuma duk wani aiki na alkhairi aka yi da kyakkyawan niyya a cikin azumi ninka shi ake. Kenan ko shakka babu makaranta Alƙur'ani ya kamata su dage, wanda ma ba su iya ba su dage, kuma ban iya ba ba hujja ba ne. Ban iya ba za ta fushe ka gaban Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kamar da muka yi magana muka ce akwai abubuwa da manomi ya san su suke haɓaka nomansa. A yanzu Allah ya kiyaye sai ka samu manomi ya iya noma, ya iya huɗa, ya san a cire uku za ta fi kai, ya san ai kaza a ƙara mata taki, ya san ai kaza ai kaza, amma abun kunya an aka zo aka ce karanta Alƙur'ani sai zama to ba shi da wayo a ɓangaren. Sannan sai in zaman to ɗan kasuwa in Allah ya ba za ka layance masa daga naira 1 zuwa miliyan 1 ba, lissafi ba zai bata ba. Amma abun kunya in ka zo ka ba shi Qur'ani izu 60, 30, 20 ƙasa, sai ka samu sun zama ƴan juye-juye. Gaskiya Qur'ani dai ina daga cikin abin da ke ƙara haɓaka ladan mai azumi, ka dawwama kana yi. Malaman mu suke gaya mana suke cewa a shekarun baya wasu daga cikin magabata idan aka ce watan azumi ya zo, to komai ba an bari, komai an ajiye, hatta karatu na Bukhari da Muslim da sauran fanni da ilimi ajiyewa za a yi su a ɓangaren su. Abin kawai da za su yi, a yi ta karanta Alƙur'ani, kuma karanta Alƙur'ani ba kawai ka karanta shi shar ba ta dabburi ba. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana yake cewa an saukar da Qur'ani ne don mu karanta shi kuma mu tadabburi a ciki, kuma mu tafakkuri a ciki, ma'ana mu karanta Qur'ani. Ubangiji yake cewa wa rattilil Qur'ana tartila, ya Rasulullahi ka karanta Alqur'ani daki daki, ma'ana kana karanta Alqur'ani sannan saƙon da ke cikin Alqur'anin yana jira a zuciyarka. Wurin da ya umarce ka yi abu, ka yi ƙoƙari ka aikata shi. Wurin da ya haɗe ka, ka yi ƙoƙari ka hannu. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dama ya gaya mana yake cewa wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Shi dai Qur'ani hujja ne gare ka da zaka kafa hujja da shi ka tafi aljanna. Me yasa kai kaza? Ya Ubangiji na karanta a littafin Alqur'ani kaza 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 shi. Ko kuma shi Qur'anin ya kafa hujja da kai ya tura ka jahannama. Allah ya kiyaye. Saboda haka a taƙaice dai daga cikin abubuwan da suke iya assasa ko haɓaka ko inganta azumi akwai karanta Alƙur'ani mai girma. Sannan akwai as-sadaqat, yin sadaka. Sadaka tana daga cikin abubuwan da ka iya haɓakawa dai na ladan mai azumi. Sadaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin babun sadaka yake cewa ita sadaka tana rufe ƙofofi sama da 70 na masifu. Ƙofofi sama da 70 na masifu sadaka na iya ainihin tunkuɗe su. Sannan sadaka tana tunkuɗe dukkanin wasu miyagun abubuwa. Kenan idan kana neman ladan ka ainihin haɓaka, azumin ka ya ƙara samun inganci don ki samu ceton ka ranar alkiyama, da gidan ka yawaita sadaka. Kuma sadakan nan Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana har ma yake nema man dalladhi yuqridullaha qardan hasana. Wai wane ne zai ba wa Allah rance, amma farancen ba kowanne iri ba, kyakkyawar rance. Ba ta za ka yi sadaka sai abin da ainihin ba na so na gaji da shi na ƙasa shi zan ɗauka. A'a, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Cewa ba za ka samu cikakkiyar da'a ga Allah ba har sai ka ciyar da abin da ka so a cikin dukiyarka. Irin abin da kake ci a cikin gidanka shi ya kamata ka ɗauka ka bawa mai azumi, ka taimaka, ka tausaya. Azumi ne dama na tausayi, na jin kai, na rahama. Wata ne da ya kamata mu yawaita ainihin sadaka. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a juwadan nas, mafi kyautar mutane. Amma idan Ramadan ya zo sai in kasance Annabi ninkawa yake yi. Har Abdullahi dan Abbas yake cewa ya fi iska wacce take juyawa ko ina yawan sadaka. Idan Ramadan ya zo Annabi ya milan washi malam yake cewa fi sabilillah. Sadaka, Annabi sallallahu alaihi yake gaya mana cewa amma fa sadakar inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyib. Allah tsarkakakke ne, baya karɓar aiki sai mai tsarki. Kenan sadakar da ake buƙatar ka da ita sai ta zama to sadaka ce ta dukiya ta halali. In kana neman ladan sadaka sai ya zama to dukiyar dukiya ce ta halali. Amma dukiya ta wuru, dukiya ta cuwa-cuwa, dukiya ta haram ba za ta amfana da kai a gaban Allah subhanahu wataala. Lallai a cikin wannan akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake gaya mana cewa a ita sadakar ita kanta za ka shiga ainihin inuwarta ne a kiyama. Sadakarka da kai mai kyau, to a ranar alkiyama ita ma za ka shiga ainihin ƙarƙashin inuwarta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana muhimmancin sadaka a cikin wannan lokaci. Ba za mu shigartu da kawo abubuwa da suka shafi sadaka sosai ba, sai mu motsa gaba. Akwai abin da ake nema a ɓangaren kuma yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Da Ubangiji ke gaya mana ya lajina amu zikrullah zikiran kasira. To shi ma musamman a cikin Ramadana. Ka dage da zikiri, ka dage da zikiri. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi adada khalqihi wa midada khalqihi. Haka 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 dai zikirai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Ya kamata ko da lokaci a jika kana yin su. Zikirin zama, zikirin tashi, zikirin kwanciya da zikirai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa afdalu zikru la ilaha illallah. Mafificin zikiri, shugaban kowanne zikiri da zikiri shine ka duka yawaita kuma la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zamanto wannan daga je ka shagaltu da wasu abubuwa, zauna kai kadai ita yi, in ma a majalisa ne ita yi, maimaita. A'a, akawun ɗinka na lahira kake ta turawa, azuminka kuma yana ta ƙara samun ƙarfi, yana ƙara samun inganci. Sannan na daga cikin abubuwa da suke ƙara inganta azumin mai azumi shine an yi hafiza jami'u jawarihahu, dukkanin gabanka duka zamanto ka ba su kyakkyawar kulawa. Ɗan adam yana da gabbai guda 360. A cikin guda 360 akwai guda bakwai wanda su ne shugabannin waɗannan, kuma su ne mafi hatsari, sai ka kiyaye su. Kamar inda Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani yake magana, yake cewa a'adana Allahu wa iyyaka ala ri'ayati ma awda'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙarƙashin hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa man lam yada'a qawla zur wa shahadatu zur fa laysa lillahi hajatu fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Wanda duk bai ban magana ƙarya ba, ma'ana ƙarya. Kaga abu na sani na gani, sai ce ni ban gan shi ba, wannan kawai ɗabi'a ta ce ƙarya, ko shaidar ƙarya, ko aiki da ƙarya. Annabi ce duk wanda bai bar ƙarya ba, kar yi tunanin zai sa kansa cikin masu azumi. Ba ruwan Allah da wannan yunwar da ta banza ce. Ishe cikin mutum 100 da suke azumi, wai mutane nawa ne suke tsira da azumin su ne? Duk wanda bai bar ƙarya ba, ƙaryar nan ta zama ita ce kana ɗan murgida, kana ɗan karkata harshe kawai zai ka zuƙo ta. Ka barar da azuminka ya mutu mus, mushe ne. Sannan daga cikin abubuwan da suke ƙone shi, akwai abin da ƙona azumin yake iya yi, ibon bin ɗan azumin shi ma hukuncin sa hukuncin wannan. Kamar me? Ka zama mai hasada. Nabi Salma ya ce ina gargaɗin ku akan hasada, fa innal hasada ta'khudul hasanat. Kyakkyawan aiki, kyakkyawan azumin za ta yi zuwa ta ɗauke shi, ce bombin ɗinsa ta ƙone shi. Kama ya aqulu narul hatab, kamar inda wuta take ƙone makamashi, take ƙone maka kyakkyawan aikinka idan baka bar ƙarya ba. A kullum a Ramadana ce sai ka yi ƙarya, sai mu ce maka a kullum a Ramadana baka da azumi.
Ya za mu yi da siyasa wannan lokacin? Yan siyasa mafi yawanci ko wani adadi mafi yawa a cikin kasansu makaryata ne. Ya fito gidan rediyo kuna ji, ya san ƙarya yake yi, ku da kuke saurara kun san ƙarya yake yi, duniya ta ce da shi makaryaci ne, kuma ya fito ya ce azumi yake yi. Sannan na daga cikin abubuwan da su kuma in an yi su kuma su suke lalata shi, ma'ana sun lalata azumin, kuma ake neman mutum a ci tarar izo da wannan ɗayan, sannan a ci tarar da guda 60. Su ne waɗancan taran da ba mu shagalta da kawo su ba. Waɗancan taran duk wanda ka ganganta yin su, kamar yadda Malikiya ta tafi, duk wanda ka ganganta yi, kamar ka ganganta cin abinci da shauran irin waɗannan, ana buƙatar sai ka zo da azumi guda 61, sun ɓaci azumi ya ɓaci. Sannan idan ka yi sau biyu, yanzu ana buƙatar sai ka yi azumi guda 100 da ainihin guda 22. Karya azumin ko ɓata azumin yana ƙaruwa, sannan kafarar na ƙaruwa. Idan ka samu matsalar guda biyar, ana buƙatar ka zo da 60 guda biyar da ɗaiɗai guda biyar. Kaga sai ka yi ƙoƙari. Sai dai kamar mazhabi na ainihin Hanabila da ainihin Abu Hanifa suna ganin abin da zai kawo maka a ce sai ka biya azumi 61 babu kamar a ce mutum ya yi jima'i da iyalinsa ko da wata ko da dabba ko da mace ko ma da irin wani abu ne a wata Ramadana. Su suna ganin wannan shine asalin abin da zai iya sawa ka yi kafara ta 61 ta 60. Suka kafa hujja da hadisin mutumin da ya zo gurin Annabi sallama da yake cewa a halaktu. Annabi yake cewa ma a halakta, yake cewa waqa'atu imra'ati ko ahali fi Ramadana. Shi ya Rasulullahi, na auka wa iyalina ne a cikin Ramadana. Annabi sallama yake ce to shikenan, zaka ainihin kana da damar da zaka ainihin yi azumi guda 61 a jere. A wannan bawan Allah ya ce ba shi da dama. Ce to kana da ainihin baiwa mumina da zaka yanta, kana da ita? Bawan Allah ya ce ba shi da ita. Ya ce to kana da damar da zaka ciyar da mutum guda 60? Ya ce babu ita. Aka ce ya zauna, sannan aka zo da ainihin Iraq, a ciki akwai dabino a cikin wannan muzubin. Ya ce ka ɗauka ka je ka yi sadaka da shi. Hadisi yake cewa ala afaqara minni, kuma ya Rasulullahi, ga wanda bi da talauci zan bayar? Ce wallahi duk cikin faɗin tsukin nan ba mutumin da ya bi da talauci, ni ma mabukacin wannan ne ya Rasulullahi. Haka ce sai Annabi yi murmushi hatta badar an yaba idara, ce to ka je ka yi sadaka da shi a kanka. To wannan shine Hanabila da kuma Abu Hanifa suke ganin cewa waɗannan shine dalilin da ya sa mai jima'i ne ake buƙatar ya kafara. Shi kuma Imamu Shafi'i yake ganin cewa a'a, dukkanin abin da ya shiga cikin uwar hanji da gangan aka ganganta saka shi, wannan abin kawai ya karya azumi, kuma ganganci ne, kuma sai ka zo da guda 60 da wancan guda ɗaya. Imam Malik yake cewa a'a, ai dukkanin wa'ancan taran, kamar abin da muka faɗa, dukkanin wa'ancan taran duk wanda ya faru a cikinsu to sai ka yi kafara, saboda shi an sai ne tafa kan saddu zari'a, toshe ƙofar barna. Ya'yan uwana, abin da ya kamata mu yi a cikin Ramadana, ka yi ƙoƙari ka dage ka ga cewa menene zai inganta azumin ka, menene zai bata maka shi. Ka dage, wata ne da Ubangiji yake rabon rahama, yake gwanjanta, yake neman wane ne yake nema a bashi. Abubuwa da ba su dace mutum mu guje su, mu yi ƙoƙari mu ɗora kanmu akan hanyar Allah. Rayuwar nan ba ta da tabbas, yau muke tare da kai, wataƙila gobe a ce babu kai. Yanzu muke tare da kai, an jima a ce babu kai. To.
Me isa ba za ka yi ƙoƙari ka yi guzuri ba zuwa ranar gobe? Ya kamata mu yi ƙoƙari wannan azumin da ya zo, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun samu alkhairatai masu yawan gaske. A duba ganin lokaci, ina ganin nan ya kamata in tsaya. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. Abin da muka yi kuskure ko muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mana, ya yafe mana. Allah ya sa wa wannan majalisi alkhairi da albarka. Dukkanin wayanda suke ainihin ma'una a cikinsa, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya taimaki zuri'arsu, ya taimaki bayan su, ya taimake su da abubuwan da za su yi. Mu ma Allah ya taimake mu mu saka hannayen mu a cikin al'amarin baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Ubangiji Allah ya sa dukkanin bayanan da malam ya yi mun ji, kuma za mu amfana daga irin abin da muka je gare shi. To cikin ikon Allah malam, bayanan da kai akwai tambayoyi da aka rubuta, kuma muna kira ga marubuta tambayoyi da Allah a daga inganta rubutu. Idan kana so ka yi tambaya rubutun ba zai rubutu ba, da Allah ka nemi wanda ya iya rubutawar, domin watakila tambayar da za ka yi ba kai kaɗai za ka amfani tambayar ba. Malam, mai tambaya ta farko yana cewa yana da mara lafiya a gida, gashi watan azumin Ramadan zai kama. Mara lafiyan nan ba za ta iya yin azumi ba, ko ba zai iya yin azumi ba. To shin malam, kuma kamar yadda ya faɗa yana da 'ya'ya ko tana da 'ya'ya. To shin malam, ciyarwa za a yi a madadin azumin wannan matar, ko kuwa 'ya'yanta za su iya raba wannan azumin da shi ya wajabta a kanta su aiwatar mata bayan sun kammala nasu na Ramadan? Wannan shine mai tambaya ta farko abin da ya tambaya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sai dai na fahimta ana nufin dai mara lafiya ne a kwance ko mara lafiya ce a kwance, amma fa bai rasu ba ko bata rasu ba. Abin da ya kamata mai tambayar mu ma, ana tunanin wannan rashin lafiyar tasa ba zai warke ba, ko kuwa ana tunanin wannan rashin lafiyar tasa ko da ya miƙe ba shi da damar da zai ƙara azumi. Idan ana tunanin rashin lafiyar tasa ba zai warke ba, rashin lafiya ce mai zafi, to ai in rashin lafiyar a cikin azumin ta same shi, dama Allah ya ɗauke masa. Ala safarin iddatu min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Kaga rashin lafiyar a ciki ta same shi, yana azumi sannan sai rashin lafiyar ta same shi, ko da ya mutu ba za a rama wannan azumin ba. Sai dai idan ana da garantin kamar rashin lafiyar tasa, kamar misali ina da ƙwarsa misali ne kawai, an san ko da ya ji sauƙi ba zai iya ba. Wannan insha Allah abin da zai yi shine idan an kai azumi shi kuma sai a ciyar da abinci, sai a ba da mudu ga musaki, ciyarwa za a yi. Amma insha Allah ga dai malamai a kusa, ba da tunanin za a ce za a raba masa azumi kuma yana dare kuma a yi masa azumi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam, Allah ya saka da alkhair. Malam, mai tambaya na gaba yana cewa ka yi bayani akan abubuwan da suke kashe azumi. A cikin bayaninka kuma ka ce za a iya kashe wannan azumi kuma amma azumin yana da rai. To shi ne ce bai gane an kashe azumi kuma an ce azumi yana da rai, yaya bayanin yake?
Assalamu alaikum warahmatullah. Na ce dai akwai abubuwan da suke iya kashe azumi ya mutu. Ban ce yana da rai ba, ai abin da ya mutu shikenan ya mutu ai. Ma'ana dole a ci gaba da wannan azumin na ce, amma fa sunansa matacce.
Kamar bishiya ce a tsaye ƙiƙam, amma fa matacciya ce. Kamar in go in ƙona, na ƙona wa takarda da rubutu, ina tabbatar zan ji ta maras maras, amma fa matacciya ce, ko wani rubutun ba zai fa'idantar ba, azumin ba zai fa'ida ba, amma ban ce zai rayu ba. Ai ya mutu, ka kashe shi. Makaryaci ne yake kashe wannan azumi.
Alhamdulillah, malam, nan shine muka kawo ƙarshen majalisinmu na wannan rana mai albarka. Muna godiya da ban gajiya, Ubangiji Allah ya ma kyakkyawan sakayya da gidan aljanna. Mu kuma da muka saurara, Allah ya sada mu cikin ladan. Kamar yadda muka saba bisa al'ada ta wannan majalisi mai albarka, a duk rana da muka gudanar da majalisi muna faɗan take na darasin da zai gabata a gobe idan Allah ya kai mu. To gobe idan Allah ya kai mu, za mu ji daga gurin malamai a wato asalin roman sallar tarawihi da sallar dare. Malamin da zai gabatar da wannan darasi shine Malam Salihu Zango. Idan Allah ya kai mu gobe ƙarfe 9, insha Allahu za mu haɗu a nan. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama miƙa bar magana ga dagacin garin Garin Malam domin ya rufe mana taron da addu'a zuwa gobe.
Wannan majalisa da aka haɗa mai albarka da sunan babana shehuna, Allah saka duk wani ba da gudunmawa kan wannan harka ne da farkon na zuwa ina ke yanzu wanda ya asa wannan majalisi ba da shawara a ce a zo a yi da wani goyi baya da wani ke sha'awa. Allah sa da wa cikin ladan na barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati 10 ga annabi. Kada kulhu Allah uku. Allah ya ji kamar Allah gafarta masa. Iyayen suka kansa Allah gafarta masa. Abin da ya fara da kansa Allah gafarta masa, Allah gafarta mana. Kul huwallahu uku. Kanta kul huwallahu uku, Allah ya gama da Allah gafarta masa, Allah gafarta mana. Kanta fata da haka kursiyu. Wannan wata mai albarka da muke a daf shiga shi ko wace mun shiga shi ma. Allah ya taimaka mana. Wannan ke yanta a cikin su Allah sa da mu a cikin su. Wanda ke da buƙata da kai ne Allah sa da mu a cikin su. Wanda ke ba su kariya Allah ba mu kariya sirra wal hara. Wanda ke faruwa a Najeriya na rashin daɗi Allah ya kare al'umma annabi. Wanda shafa Allah sauke musu, Allah ya kare mu. Fatiha da ayatul kursi da maka maza Allah ba mu kariya. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah ka koya lafiya, Allah ya mata mana, Allah ya taimaka mana. Tare alƙashi ma kasala. Na baka manzon Allah, subhanallahi walhamdulillah. Wala ilaha illallah wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah.